Barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina yi muku barka da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Sannan a wannan dare, insha Allahu, zan nuna muku yacce ake tracking ɗin smart trader da kuma yacce ake wallet ɗin, ake nemo wallet address ɗinsa, wanda wannan karatu yana daga cikin strategies na wallet tracking da suke da matuƙar amfani ko kuma aka fi samun riba da su a 2025. Kun gane? Sannan abin da nake buƙata da ku, ku yi sharing kuma ku yi liking, ku yi comment, saboda ta haka ne za mu fahimci abin da muke muku yana matuƙar amfanar da ku. Sannan kuma dukkan wani mai tambaya ya yi tambaya. Kuma ga group ɗinmu nan da muka buɗe na Telegram, na WhatsApp da shauransu. Za ku iya join domin ku samu wasu ilimomin da kuma mai bidiyo masu amfanarwa. Yanzu ga shi abin da za mu fara, za mu tafi Chrome. Idan muka je Chrome, yacce ake nemo wallet na smart trader. To, da farko ya kamata ma a ce ku san wai shi waye smart trader. Smart trader yana nufin trader wanda yake amfani da ilimi da kuma strategies, sannan kuma yana da discipline a kasuwa. Sannan yana fahimtar inda meta yake, wato inda volume yake a kasuwa da kuma hyping yake. Kun gane? Sannan majority na smart trader suna yin trading ne based on strategies da kuma ilimi da ƙwarewa, ba wai suna yi ba ne ba kamar namu na 'yan baiwa wanda mai ba tare da ilimi sosai ba ko wani abu. Kun gane? Su ne smart trader. Kun gane? To, yanzu a gurguje za mu je, za mu shiga Chrome. Idan muka shiga Chrome, sai mu yi searching ɗin DEX Screener. Ga DEX Screener nan. Idan muka yi searching ɗin DEX Screener, ga inda aka sa DEX Screener nan a sama, sai ka taɓa. To, abin da ake yi shine, a ina ake gano smart trader shine za ka samu tokens wanda aka ƙirƙire shi a yau. Kun gane? Aka ƙirƙire shi a yau, kamar daga safiya zuwa yau, a ce ya fara da kamar market cap irin na dala 80,000, amma yanzu ya kai irin dala 50,000. Kun gane? Ya kai dala irin miliyan 1. Ko kuma ka samu tokens wanda ya kai irin sati ɗaya. Kun gane? Sannan akwai volume. Yanzu kun ga wannan Franklin ɗin, kwanan shi 5. To, yanzu za mu iya ɗaukan wannan tokens ɗin a matsayin tokens da za mu nemo wallet ɗin smart trader, wanda na tabbata a cikin wannan tokens ɗin za a samu smart trader sosai, saboda tokens ɗin ya yi pumping, ya tara volume, sannan kuma me yana da liquidity mai kyau. Kun gane? To, yanzu sai mu taɓa shi muka saboda irin nan ake samu ko wannan shitcoin ɗin, duk za a samu smart trader a ciki. Kun gane? Saboda su smart trader suna shiga tokens ne da yake da volume sosai. Wasu sukan shiga, it depends dai, wasu sukan shiga a tokens da yake da market cap mai ƙarfi, wasu kuma sukan shiga a tokens ɗin da bai da market cap, kuma har ya zo ya yi reaching ɗin wani milestone wanda mai a nan za su fita. Kun gane? To, yanzu ga shi, sai mu kwafi contract address ɗin wannan tokens ɗin. Domin muka kwafi contract address ɗin tokens ɗin nan, ina za mu je? Inda za mu je mu gano wallet ɗin smart trader, za mu tafi cikin aave.ai ne. Kun gane? Wanda a nan ne, ko kuma me mu yi amfani da irin su GMGN, AI, Axiom, Kolscan da shauransu. To, amma wannan duk ba mu zo wannan karatuttukan ba, ko su Nansen da shauransu, BullX, Photon da shauransu duka, da MEXC da shauransu. To, amma a hankali duk za mu zo mu yi wannan karatun. Yanzu ba shi muke ba, wannan abu ne mai zurfi, amma in Allah ya yarda, in dai kuna tare da ni, za ku same shi. To, yanzu idan muka shigo, sai mu shigo, sai mu pasting ɗin wannan address ɗin tokens ɗin, wanda za mu ga tokens ɗin zai fito, wanda idan ya fito a nan za mu nemo wallet address na shi smart trader, sannan kuma da requirement ko a ce da characteristics da dole sai wannan tokens ko kuma dole sai wannan wallet ɗin ta cika sannan ya zamana smart trader. Wanda mai duk da dai idan aka sa smart trader already, yes, smart trader ne fa, yana aiki da ilimi wajen yin trading, wanda kuma idan kana bibiyar trading ɗin shi, in dai yana yi, to tabbas za ka samu alkhairi cikin hukuncin Ubangiji. To, yanzu ga shi mun shigo wannan tokens ɗin. Kun ga yanzu da tokens ɗin nan a nan yake, ko a nan yake, amma sai da ya zo nan gurin. Kun gane? To, yanzu abin da za mu yi, sai mu zo nan gurin. Ga shi aka ce dev. Kun gani? Shine deployer kenan, wanda ya ƙirƙira. To, sannan nan kuma aka ce smartest.
To smartest ɗin nan ana nufin smart traders kenan, wanda me a cikin wannan tokens ɗin, kun gani, wa'innan su ne wallet address na smart trader. Kun gane? Ga su nan transactions da suka yi ta yi, transactions da suka yi ta yi. Ka gani a nan gurin, wannan mai wallet ɗin ya siye shi a 0.0.016, amma ga shi ya ringa sai da shi a 0.0 wani abu. Wannan smart trader ne. Sannan mai wannan wallet ɗin ya siye shi a 0.013, amma ya siye da shi a 0.017, shi ma smart trader ne. Wannan ga shi shi ma ya siye shi a 0 point. To yanzu za mu ɗauki wanda ya siye shi a lowest price, sannan kuma me ya siye da shi a highest price. Kun ga wannan ya siye shi a 0.04, amma sai da ya sai da shi a 0.0 0.00 0.0012 ma ya sai da shi, sai da ya samu wajen 4x a ciki. Kun gane? To kuma zai ta iya yiwuwa short term ne ko kuma me long term. Kun gane? Ya daɗe yana riƙe da tokens ɗin. To yanzu abin da za mu yi, sai mu taɓa kan wallet ɗin shi, sai mu taɓa nan gurin. Yawwa, kun gani, ga shi an shigo. Kun gani, yanzu positions $44,000. A hakan ma total buy na 20,000 da ya siya, amma sai da ya saida na $77,000. Kun ga sai da ya ci ribar 50,000 da wani abu a wannan ɗin shi. Sannan PNL ɗinsa na 7 days ga shi nan, ribar $151,000 ko kamar ina ga abin da ya samu kenan. Kun gane? Sannan transactions sau bakwai, sau takwas gaba ɗaya ya yi trading. Sannan wallet ɗin shi watansa 10 yana amfani da wannan wallet ɗin. Kun gane? Kun ga kenan ya riga da ya san me yake yi wannan. To abin da za ka yi, sai ka taɓa nan gurin inda aka ce view wallet, sai ka ga wallet ɗin tasa. Kun gani, a iya wallet ɗin akwai $257,000. To wa'innan su ake bi, su ake cewa whales kenan. Kun gane? Whales kuma amma smart trader, suna amfani da ilimi sosai. A cikin awa 24 yana cikin ribar $257,000. Kun gani, wannan wace iriyar riba ce? Kun gani? Sannan kuma winning rate ɗin shi 100% ne ma, bai fiye yin loss ba. Sannan kuma za ku ga tokens ɗin da yake shiga ba ma na banza yake shiga ba. To yanzu abin da za mu yi, sai mu zo sai mu bibiyi trade ɗinsa. Kun ga dai na farko ga Franklin. A iya Franklin sai da ya samu ribar dala dubu nawa na ce muku? 50,000 da wani abu ko? Shine realized PNL ɗin shi, gashi $62,000. Sannan a 67 sai da ya samu ribar $45,000. Kun gane? Sannan su kuma wa'innan ga su nan hold hold ma bai siyar ba. To yanzu abin da za mu yi, ka gani, duk za ka gani, za ka ga tokens da suka yi nasara ya shige su, ya shige su. Abin da aka yanzu, sai ka kwafi wannan address ɗin wallet ɗin. Idan ka kwafa, gashi an sa "copy successful", sai ka zo cikin Telegram bot. Akwai bot ɗin da ake cewa Monster Bot. Idan ka shiga Monster Bot, ba dole sai mun je Bird Eye ba, akwai yacce ake yi a je Bird Eye. To amma me, ba ma buƙatar mu je Bird Eye, kawai za mu buɗe wallet ɗin ne a Monster don mu daɗa ganin wasu bayanai. Tabbas eh, bayanan da Abe.ai ta gaya mana gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Kun gane? Sai mu taɓa nan gurin. Idan muka taɓa nan gurin, sai mu ɗauki Monster Bot. Shi ma ana amfani da shi don a yi checking na wallet. Kun gane? Monster Bot, bara mu yi searching ɗin shi, Monster Lab, Monster Lab. Kun ga kenan Monster, sai ka sa to wallet, sai ka sa stroke wallet, ok, stroke, sai ka sa wallet. Ok, bara mu gani. Ok, sai ka danna. To yanzu gashi za a ɗebo mana bayanan wallet ɗin. To kun ga wallet ɗin tasa nan gaba ɗaya, kun ga bayanan ta. Kun gani? Kun ga wallet ɗin all time. Kun gani? Total PNL ɗin shi, total PNL ɗin shi gaba ɗaya, PNL ɗin shi, total PNL ɗin shi shine me?
0.8% a trading da ya yi guda 109 da 19, gashi. Sannan 30 days, a cikin kwana 30, total PNL ɗinsa dala 63,000, kun gane, da ɗari shida da ɗari tara da talatin da bakwai, kun gani, a trading 53. Sannan a kwana 7 yana cikin ribar dala 45,000, kun gane, gashi win rate ɗin shi 25%. Sannan idan muka zo muka duba trade ɗin shi, ga su nan, wannan su ne trade ɗin shi da ya yi. Na farko ga top trade, sannan ga worst trade, sannan kuma ga recent trade. Top trade su ne trading da ya yi wanda ya fi kowanne samun riba. Wannan yana da matuƙar amfani wajen duba wallet performance. Kun gani, bara na daɗa zooming ɗin shi ku gani. Kun ga a Franklin sai da ya samu ribar SOL guda 812. Kun gani, ya sai na SOL 146, amma ya fita da SOL, ok, haka ya fita da SOL, gashi nan adadin SOL. Kun gane? Sannan sai a nan gurin kuma 67 yana da SOL na ya samu ribar SOL 740 da 96. Gashi na abin da ya siya, sannan ga na abin da ya fita da shi. Kun gane? Sannan kuma sai worthless, ya sai na SOL 300 da wani abu, amma me ya sai da na 0.0 SOL, ribar da ya samu kaɗan ya samu ya fita, saboda ina ga ya ga zai asara. Sai kuma wannan inda ya minus USDC 1, sai menene, amma za ku ga duka yana riƙe da su saboda yana cikin loss. Kun gani, waɗannan su ne recent trade ɗinsa. Kun gani? To yanzu bacin ka ga wannan, abin da zaka yi, sai ka kwafi wallet overview, sai ka tafi, sai ka zo, sai ka yi searching ɗin bot, wato ko dai ka yi amfani da Revolut ko kuma ka yi amfani da wannan. To sai ka mu ɗauka a misali, sai ka yi amfani da Revolut. Idan ka yi amfani da Revolut, sai ka danna add address. Kun gane? Sai ka ce to, sai ka danna, sai ka sa wallet address ɗin, gashi, sai ka sa, gashi nan. Yanzu sai aka ce ka sa name. To za ka iya ka sa suna, sai ka sa a misali sunan token ɗin can Franklin, Franklin, ka gani? Sai ka danna, sai ka, yawwa, ka gani, wallet has been renamed. Kun gani? Shi kenan, ka riga da yanzu bara ku ga, sai ka sa show address, bara ku ganta. Kun ganta nan, wallet ɗin ta riga da ta hau. To yanzu abin da za ka yi bacin ka gama, ba wai da ya shiga ba za ka je, sai ka ɗan yi kamar duba trade ɗin shi ka gani, ko kuma ka daɗa zuwa ma ka ɗora wallet ɗin a Phantom saboda ka ga abubuwan da yake ciki. Kun gane? Bacin ka yi tracking ɗin shi, ka gane, idan ka ga duk trading ɗin da yake yana winning rate sosai, to sai ka ce to a misali kana da capital kaza, idan ka tashi ka ga ya shiga trading kaza, to kai ma ka ga ka yi analysis a kan shi ya yi maka, sai ka ɗauki kamar irin 2% a 100% na capital ɗinka, sai ka yi investing. Idan a'a, yana riƙe tokens ne na wani short lokaci, sai kai ma ka bari ka gani, ka gane, a haka har ka gano, ka yi recognizing ɗin wallet ɗin nan tana iya shiga trading, za ka iya ka sa $50. Idan ma a misali ta shiga, ita ma ka sa $50 kuma ka yi nasara, saboda yes, smart trader ne. To wannan shine yacce ake gano smart trader kenan. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ba ku sa'a, ya ba mu sa'a baki ɗaya.